Layya. Ya kamata al'umma, gaskiyar magana shine duka kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Sakaci ya yi yawa a tsakanin musulmi, musamman akan abin da ya shafi layya. Mutane sun ɗauka kawai shine yanzu ka kaddara misali ina da halin yin layya, sannan ina da wasu matsaloli kuma bayan layya. Sai ka mutum ya ce, "A'a, to ni ba zan yi layya ba domin sai bayan layya, domin ina da buƙata kaza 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 kaza." Wallahi ka yi asara. Wallahi idan kai haka ka yi asara babba ma. Kuma shi layyan nan ba wai zaɓi ne na kanka ba, a shari'a ne ya shar'anta shi na cewa duk mutumin da Allah ya ba wa ikon yin layya, to ya yi layya wajibi ne. Saboda haka idan kana da abun sayan dabba na layya, to akwai mataki na dabbobin ɗaya
ɗaya har zuwa matakin da kuɗinka zai iya ɗauka. Akwai rago, ko in ce akwai nau'in raguna waɗanda suke watakila 'yan 500,000-500, akwai 'yan 300,000 300, akwai 'yan 200,000 200, akwai na 150 50. Sai aka ce to kai sai ka ji baka da 150 ɗin, sai ka koma ɓangaren tinkiya, la'alla ka samu na 100,000. In babu, koma ɓangaren akuya. In babu, akwai ɓangaren, akwai tamaru, akwai dandakaku, akwai bunsuraye. Duk shari'a ya baka dama za ka iya yin layya da wa'annan. Amma sai ce a yanzu shi kuɗinsa bai kai na sayan rago ba, saboda haka gaskiya sai ya noƙe, sai ya ƙi sayan rago, to ya yi asara. Saboda haka ya 'yan uwa musulmi, ba yadda za a yi a ɗauko labarin layya ko kuma tarihin layya a addinin musulunci, dole sai an kawo tarihin Annabi Ibrahim da mahaifinsa da ɗansa Annabi Ismail, domin daga nan layyan ta samo asali. Abinda Alkur'ani yake gaya mana yana cewa, "Falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fi manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin." Annabi, abin da Allah madaukakin sarki yake gaya mana shine Annabi Ibrahim yana da ɗa mai suna Annabi Ismail. Annabi Ismail kafin annabta ta gabata a kan shi, yana tare da babansa Annabi Ibrahim. Lokacin da ɗan ya kawo ƙarfi, a daidai lokacin da mahaifi yake tunanin yanzu ya kamata ya ci moriyan ɗansa, tunda yanzu watakila ko gajiyawa ko ya taimake shi shin cikin harkokin kasuwancin shi, noma suke yi ko kiwo. To duka dai idan ɗanka ya muƙaddara ya kawo ƙarfi, ai kana tunanin watakila ga magajinka ya taimake ka, zai riƙa maka wani ɓangare. To sai Annabi Ibrahim sai ya fara ba wa ɗansa labarin mafarki da ya yi, wadda addinin musulunci abin da shari'a ya tabbatar mana shine idan annabawa suka yi mafarki, to mafarkinsu gaskiya ne, kamar wahayi ne. Sai ke cewa, "Ya bunayya inni ara fi manami anni azbahuka fanzur ma za tara." Yace, "Ni fa na gani a mafarkina ina yanka ka." Annabi Ibrahim bai dubi yanzu ɗan nan magajinsa ya kawo ƙarfi, ya kamata kaza kaza, a'a, kawai tun da shi annabin Allah ne ya sani, sai yake gaya masa, yake to, sai ya gaya masa, yake to, "Fanzur ma za tara." Yace, "To ya kai ɗana, me ka gani?" Buɗan bakinsa, tun da ɗan ya sha tarbiyya yadda ya kamata, sai ce, "Ƙala ya abati, ya kai babana, if'al ma tu'mar, ka aikata kawai abin da aka umurce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirin, da sannu zaka same ni cikin al'umma masu haƙuri." Ya yaddar masa kawai ya yanka shi. To yaya kake ganin dukkanmu nan ubanni ne, kowa yana da yaya. To ka kaddara kana ɗa da ya kai shekara 18 zuwa 25, watakila lokacin ya kawo ƙarfi.
Shin ka yi wa ɗanka tarbiyya na yadda ka zo ka koma a ce gobe layya ka ce, "Kai ɗana, yau fa 10 ga wata, yau ranar layya, kuma jiya da daddare a cikin bacci na fa ni na gani na yi mafarki ina yanka ka, saboda haka ba makawa fa yau da kai za mu yi layya"? Shin ka yi wa ɗanka tarbiyyan da zai ce ba da matsala, zai baka wuyansa, zai kwanta ya baka wuyansa? To me dalili? Shin ba mu gaskanta ayoyin Alƙur'ani ba ne? Ba mu yadda da abin da Allah yake gaya mana Annabi Ibrahim ya yi da ɗansa Annabi Ismail ba ne? To ba ma wannan ba, duka ajiye wannan. Za ka samu magidanci a gidansa yana da 'ya'ya balagaggu majiya ƙarfi, mutum biyu, uku, huɗu. Kowanne a cikinsu yana da waya aƙalla ba ta kasa ta 200,000, 150,000 ba. Amma wallahi sai su bar babansu bai yi layya ba. To kai ina ka makara? Wani irin zama kai da 'ya'yanka? Wani irin rayuwa kuka yi? Shin ka ɗauki layyan wani abu ne kawai a addini wanda bai da gurbi? Shin ra'ayinka ko ya kawai in ka so ka yi, in ka so ka bari? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tara al'umma sai ke cewa, to mu za mu yi layya kuma gobe za mu fita idi. Duk wanda yake da ikon yin layya bai yi layya ba, to kar ya biyo mu filin idi. To me kake tunani idan Annabi ya ce duk wanda yake da ikon yin layya bai yi layya ba, kar ya biyo mu? Ka ɗauka ƙaramin aiki ne? Yanzu fi sabilillahi, wanda Allah ya bawa 'ya'ya kamar yadda na faɗa, gwaraza mutum biyu, uku, huɗu, amma ya yadda ya sa wayan 200,000 a jihunsa ko ta 150,000, wancan na da ta 100,000, wancan yana da 200,000, amma sun bar babansu kawai yana nan. Sai a ce ai a garin nan ai babansu wane ma bai layya ba. Me dalili? Saboda bai da iko. Ƙarya kake, wallahi Allah ya baka iko. Yanzu muke karanta tarihin annabin Allah, ɗa fa aka ce ya yanka, kuma bai yi shayin komai ba, ya masa umarni kawai ya ce, to ga abin da ni fa na gani a mafarki na, kawai ina yanka ka. To kai ashe ba za ka iya ba ɗanka nan umarni, wane ɗauki wayan nan ka je ka sai da shi ka kamun, gobe zan sai abin layyan in layya ba kenan? Kai ka kasa a wannan? Saboda addini ya zama kawai yana yawo, yana kawai a gararan ba a kan titi kawai, bayi da muhimmanci a wurinka don baka karanta shi ba, ko kuma don baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Ko kuma jama'a ba a samun irin wayannan mutanen ne? Kaga ɗa da babban waya tafkeke ta 500,000, amma baban shi yana zaune bai layya ba. Yanzu wayar ta fi layyan muhimmanci kenan a wurinka? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce duk wanda ya ikon layya, Allah yana bashi ladan yin layyan gwargwadon adadin gashin dabbar da ya yanka. Yanzu fi sabilillahi, wa ya san adadin gashin da ke jikin rago? Wa ya san adadin gashin da ke jikin tinkiya? Wa ya san adadin gashin da ke jikin akuya? Wa ya san adadin gashin da ke jikin taure? Wa ya san adadin gashin da ke jikin saniya? Wa ya san wanda ke na jikin raƙumi? Akwai wanda ya sani? To ka kaddara misali mu yi kiyasi, a ce rago za a same ta da gashi ƙwaya miliyan 1. Sai ka zo kai wannan layya tare da takawa da jin tsoron Allah da nuna cewa ka yi don Allah, sai Allah ya baka lada ɗaya ɗaya ɗaya. Misali muke yi fa, domin Allah shi ya san ladan da zai ba da. Sai ya baka lada ɗaya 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 har ƙwaya miliyan 1. Sai aka yi dace, sai wannan aiki zama shine aikinka na ƙarshe. Ga lada miliyan 1, kwanakinka na duniya sun ƙare. Fi sabilillahi, kai in aka tambaye ka me kake zatawa kanka? Kana zatawa kanka alkhairi. Ƙwaya miliyan 1 a daidai lokacin da ka gabatar da shi a aikinka na ƙarshe, ba kai wani zunubi wanda za a ce a yana shafe ɗaya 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 har ƙwaya 100,000 ba misali, ba kai na 200 ba, ba kai na 300 ba, ba kai na 400 ba, sai zama shine ƙarshen aikinka. Yaya ladan yake? Ko kuma ka kaddara misali za ka iya samu makwabci da makwabci, wallahi da zai saya musu raguna guda 10 a anguwan, ya dubi kasassu duk ya ba su, wallahi ba komai ba ne a wurin shi. Amma idan ya tashi sai ya noke daga shi sai iyalansa, sai dai in ya yanka sai ce ku ɗauki ku yanka wuyan nan ku kai gidan wane. Haba ɗan uwa, ina ake zuwa da duniya ne?
A ina ake zuwa da shi? Kai ka taɓa ganin an binne mutum da tafkeken gida? Kai ko arnan ma sun daina wallahi, domin sun san na bayan sun fi na gaban buƙata, domin sun san cewa yanzu kai sai fa wanda ya yi kuɗi ko ɗan yahoo ko ya gawurta ko ɓarawon gwamnati, sai ga ya je ya siyo akwati mai ƙirar mota. Domin menene? Ya tara abun, ya tabbatar cewa yanzu bayi da wani sauran amfani da shi. To shekarunsa sun ƙare. Wanda ya ba shekara 70 baya, me kake tunanin ina zai ji? Nawa zai ƙara? Amma sai ya duba, sai ce a yanko masa kafaɗa a miƙa masa. Kuma za ka iya saya masa ragon nan fa. Da ka saya masa ragon nan, wallahi ya yanka, yaya kake ganin ba za ku yi musharaka cikin lada ba? A ce akalla misali ka samu mutum 10 a gari, gashin tinkiya miliyan 1, miliyan 10, ka kaddara kai da ka saya sai Allah ya baka miliyan dubu, sai aka Allah ya baka lada 500,000. Kai Allah ma zai iya baka miliyan 1. Me a ciki? Ba na Allah ba ne? Ya gagare shi ne? Zai iya baka miliyan 1, ya bashi miliyan 1. To gaba ka ci ko baya? To ya ƴan uwa musulmi, wallahi sai mun ji a ranmu lalle aikin addini wajibi ne akan mu, kuma mu musulmai ne, kuma haƙiƙa tabbas mun yadda za mu yi addini. Wannan ɓangare kenan. Ya ƴan uwa musulmi, abin da ya tabbata a shari'a shine a mataki na ababen yanka, rago shine matakin farko wanda ya fi kowanne lada. Dalilai a nan shine kamar yadda muka karanta, Annabi Ibrahim fansan ɗansa Annabi Ismail rago ne wanda mala'iku suka kawo shi, an ce a ragon nan a aljanna aka kiwace shi. To da akwai wani dabban da ya fi rago muhimmanci, to da wancan dabban za a kawo. Amma lura da cewa rago ita tafi muhimmanci, sai Allah maɗaukakin sarki ya turo mala'ika da wannan rago. Rago sai ya zama shine fansan Annabi Ismail. Sai Annabi Ibrahim ya yanka rago. Ya tabbata a layya da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi shine duka raguna ya yanka. To idan ka ɗauko wannan dalilai, to rago ya zama shine matakin farko, sannan tinkiya, sannan taure ko bunsuru. Bunsuru shine wanda ba dandake ba, sannan bunsuru, sannan taure, sannan ta mace. Idan baka da ikon rago, to akwai ikon tinkiya, akwai na bunsuru, akwai na wannan. Kuma wannan abin mu sani duka ana yin shi ne wallahi don Allah. Idan ka sayo ragon 150,000, wani ya so na 500,000, idan ka fi shi don Allah sai ka samu lada, shi bai kai na 150,000 ka samu lada, shi bai samu lada ba. Domin Allah maɗaukakin sarki haka ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani: lan yanalullaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah maɗaukakin sarki baya duba girman nama, baya duba jina ne da kuka zubar, a'a, yana duba da wani irin manufa aka yi layyan. An yi shi domin Allah, to Allah ya karɓa, to kuma zai baka ladan da yake bayarwa. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, hakika shi naman layya ana yin ɗayan biyun uku ne da shi. Kar ka yi layya ka tattare ka shiga gida, daga kai sai matarka a cikin ɗaki sai 'ya'yanka, alhali makwabcinka baya da ikon yi. Instead of a ce ka ɗan yanka wani abu ka miƙa masa, shi ka miƙa ma wancan. Duk ran da aka yi layya, wanda Allah ya bawa ikon yin layya shine duk wanda ya zo ya san cewa an yi layya, a zuba masa nama ya ci. In kuka ci, abin da ya saura ku ba wa makwabta, abin da ya saura ku ajiye, kuna ci kaɗan kaɗan. Addinin Musulunci ya yarda da haka. Amma a dunkule a shiga gida, a tattara a ajiye a ɗaki, alhali ga makwabta ba su yi, suna da buƙata. Gaskiya idan aka yi haka ba a bi tsari na shari'a ba. Lura da cewa ga imam ya iso, a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.